أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da matansa, iyalan gidansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna ƙara godiya wa Allah, godiya maras adadi, da ya kawo rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana a kuma wannan dare, a daren ranar Alhamis kuma wunin Laraba, 5 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda yake daidai da 30 ga watan 7 miladiya shekara 2025. Muna gode wa Allah da ya ba mu rai da lafiya, wanda a daidai wannan rana wasu yanzu haka sun yi wafati, Allah ya karɓi rayuwarsu, sun shiga makwancinsu. Fatanmu da roƙonmu ya sa duk wani musulmi da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa yau, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya haska musu kaburburansu, Allah ya musu rahama, ya musu gafara, ya yafe musu. Mu kuma da muka rage, Ubangiji Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. A daidai wannan lokaci, tsokaci nake so na yi game da wata matsala ko abin da ke faruwa tsakanin wasu 'yan uwanmu musulmai ahli sunna, wanda kusan ka iya cewa sheɗan daga cikin aljanu da kuma shaiɗanu daga cikin mutane suna ƙoƙari su kawo farraƙa da rarrabuwa a tsakaninsu. Shi yasa na yi take ma wannan zama da ayar farko daga cikin Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah, ku daidaita, ku sulhunta tsakaninku, ku kuma bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma in ku mu'minai ne. Mun san insha Allah ta'ala kuna daga cikin mu'minai. Waɗannan mutane ɓangarori guda biyu da nake magana a kansu su ne ɓangaren wanda suke tafiya na sunna ƙarƙashin ƙungiyar Izalu, Izalu guda biyun nan, Izalan Kaduna da Izalan Jos. Lallai sheɗan ya yi kusa, yana dab da ya nasara a kanku. Wallahi yana dab da ya nasara a kan kuma abin takaici ne, kada ku ɗauka wannan faɗan wai tsakanin kuke yi, ya shafi duk wani musulmi, ko yana cikin ƙungiyar Izala ko bayya cikin ƙungiyar Izala, wannan faɗan da kuke yi tasirinsa zai shafi kowa, zai shafi kowa. Ku ji tsoron Allah don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah. Ku yi ƙoƙari ku ɗinke matsalar da ke tsakaninku, kada ku bari ƙofan ya ta faɗi. Sakamakon haka akan samu wasu mutane daga cikinku, mabiyanku, su fito su ta daɗi, bal wasu ma lokutan ma ko ɗin ne jagororin kuke furta irin waɗannan kalamai wanda ba su da daɗi. Dukkan ku iyaye ne, dukkan kun haifa, kuna da 'ya'ya, kuma wanda bai haifa ma ba za ka so a dinga cin mutuncinsa ba, ballantana wanda ya haifa. Don girman Allah ku kai zuciya nesa, ku tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ku, ya ba ku musulunci ne ba don kun fi kowa ba, wallahi sai don soyayyarsa gare ku, ya kuma sa kuna ƙarƙashin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba don kowa ba, sai don soyayya da yake da shi a kanku, ya kuma haɗa ku da manzo, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masoyi a gare ku. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Wallahi Annabi sallama yana da tausayi akan sahabbansa da sauran al'ummarsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ya aiko mana shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ku mu'mine ne, Annabi sallama yana son ku, yana tausasa muku, yana son ku. Kada ku bari shaɗin shiga tsakaninku, ku yi ta zagin juna. Wasunku in sun zo zagin ya ma fita daga da'irar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, riwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim, yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Yaƙan musulmi, zagin musulmi fasikanci ne, yaƙansa kuma, faɗa da shi kuma butulci ne. Gaskiya ku girmama Allah, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah ku daidaita tsakaninku. Wallahi kuna wasunku suna zagi, suna zagin ƴan uwansu, kuma da kuna tare, da kuna tare, kuka zo aka samu wannan matsala ta rabuwa. Yanzu kuma shaɗin ya sake samun dama akan kuma duk wannan abun. Ku fahimta, wallahi sharrin shaɗin ne, wallahi sharrin shaiɗan ne. Domin yau inda wannan matsala akan abun da ya shafi addini kuke yin ta, to da da sauƙi, da ɗan sauƙi. Amma shaiɗan ne akan abun duniya ko siyasar duniya yake so ya haɗa kanku. Ya kamata ku ba shi kunya. Yau inda za ku fito ku ce ma ba za ku goyi bayan kowane ɗan siyasa ba, wallahi al'azim Allah ma zai farin ciki da haka, da akan ku ce wai lallai sai kun fake a bayan wasu 'yan siyasa. Waɗannan 'yan siyasan ba son ku suke yi ba. Waɗannan 'yan siyasan da kuke ta ƙoƙarin wannan ya ce sai wannan, wannan ya ce sai wannan, wallahi ba son ku suke yi ba. A baki ne suke nuna muku soyayya, wallahi ba son ku suke yi ba. Kun ji na rantsuwa da Allah, waɗannan 'yan siyasan ba sa son ku. Kuma rashin soyayya nan tun daga na sama, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na ƙasa, gwamna da 'yan majalisunsa da 'yan majalisun tarayya, duk ba son ku suke ba ku malamai. Sun fi son 'yan uwansu 'yan siyasa, sun fi son 'yan uwansu mawaƙa, wanda za su je su yi zagi, su zagi mutane, su faɗi ƙarya da gaskiya. Wallahi sun fi son su a kanku, sun fi son 'yan ƙwallo a kanku. In ya tabbata, in ya tabbata, in ya tabbata, ba ni da yaƙini, ba ni da tabbaci, amma in ya tabbata mata 'yan ƙwallo na Najeriya cewa ake an ba su gidaje a Abuja, cewa ake an ba su kuɗin da bai gaza naira miliyan 100 da wani abu ba kowannensu. 'Yan ƙwallo fa, 'yan ƙwallo wanda ba su shirya da kowa ba sai ɓatarwa. Ko kuma da kullum shirya da al'umma kuke yi, kuna nuna ma al'umma tafarkin gaskiya, kuna ƙoƙarin ku haɗa al'umma da Allahnsu mahalicci, kamar yadda yake wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni ina nake, ka ce masu ina kusa. To aikin ku fa kenan, kuna faso ku kusantar da al'umma zuwa ga Allahnsu abin bautansu. Kullum fa shirya da al'umma kuke yi, amma ba ku cancanci a ɗauki wannan kuɗaɗen a baku ba. An jan ɗauka an ba wa mata, an ba su gidaje a Abuja. Wallahi ba son ku suke yi ba. Yau in dai har a tsakanin waɗannan kwanakin baka yi kuka ba, to wallahi sai dai in baka saurari rediyo ba. Irin mutanenmu da ake yankawa ake kashewa a yankin Zamfara, Allah isa wallahi. Wallahi Allah isa, ba mu yafe ba. Wallahi ba mu yafe ba. Ana kashe mana mutane a Zamfara, kullum sai an kashe, har jami'an tsaronmu kullum sai an kashe su. Tsakani da Allah wannan bai ishe ku darasi ba? Ku tsaya kuna ta faɗa tsakaninku akan mutanen da ba son ku suke yi ba. Wannan mutanen ba sa son ku. Wallahi tallahi ba sa son ku. Wallahi ba sa son ku. Ƴan uwanku fa musulmai ake kashewa, da ma wasu wanda ma ba musulmi, wanda kuma suna da hakki a ƙasan. Amma kullum sai an kashe, kullum sai an kashe. A yanka wasu, har jami'an tsaron suke ba da rayuwarsu don ku rayuwarku ta kuɓuta, su hana idan su bacci don naku idan su yi barci. An je ana kashe su. An je ana kashe su. Kuma a idon waɗannan 'yan siyasan, a idon shugaban ƙasan ake yi, a idon 'yan majalisun tarayyan ake yi, na wakilai da kuma na dattawa, a idon gwamnonin ƙasa garuruwanmu ake yi, a idon 'yan majalisun jihanmu ake yi.
A idon ciyaman na local government ɗinmu ake yi. Kullum sai an kashe, kullum sai an kashe. Amma ku zo kuna ta faɗa a kansu. Tsakani da Allah, yanzu ku kun kyauta ma kan, kun kyauta ma biyanku? Ku zo kuna faɗa akan mutanen da ba sa son ku. Wallahi tallahi ba sa son ku, musamman ku malaman addini. Wallahi ba sa son ku, saboda da yawansu, ba dukansu ba, da yawansu sai sun yi shirka kafin suke hawa wannan kujeran. Da yawan sai sun yi shirka kafin su ci gaba da zama a kujeran. Da yawan sai sun yi shirka kafin sake komawa kujeran. Wanda ya je ya raba gari da Allah, shi ne aka zo kana mutuwa a kansa, ka zo kana gaba dan uwanka malami. Ku buɗe ƙofa, wasu wanda suke mabiya, wasu ma jahilai, suna faɗin wasu munanan kalamai mako malami, suna zagin malami, suna zagin malami. Haba ku kuwa, haba ku kuwa, kowane ɗayanku ya fi dukkanin 'yan siyasan Najeriya nan kima a wajen al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ko abin ya kai ma lamarin tsoron Allah, Allah ya sa kuna da tsoron Allah, kowane ɗayanku har a wajen Allah ya fi waɗannan 'yan siyasan gabaki ɗayansu. Saboda kun haɗa tsakanin abubuwa guda biyu, ga tsoron Allah ga malanta. Su kuma in suna tsoron Allah, tsoron Allah ne kaɗai, ba malantan. To in ga mai tsoron Allah ba malami ba, ga mai tsoron Allah malami, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana shine falalan malami akan mai bauta wanda shi ma bawan Allah ne, mumini ne, kamar ka ce falalan wata ne akan taurari. Ratan da ke tsakanin malami da wanda ba malami ba ratan sama da ƙasa ne. Kun musu fintinkau, yau za ku tsaya kuna mutuwa a kansu? Ku tsaya kuna ta zagi wasu jahilai, su ce suna ta zagin dan wannan ba malamin ɓangaren su ba ne suna zagin sa, wannan dan ba malamin ɓangaren su suna zagin sa. Duk sun bi sun zagi iyayensu a kan ku, sun bi sun zazzagi iyayensu, kowa ya zagi iyayensa, ya zagi mahaifinsa, ya zagi mahaifiyarsa akan faɗan saɓanin ku. Ku kuma kuna saɓani akan wanda ba su kai ku kima da daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala ba. In dai ba wai sun fi ku imani ba ne, in ba sun fi ku tsoron Allah ba ne. Inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda yafi karamci a wajen Allah a cikin ku shine wanda yafi kare dokokin Allah. Kuma wanda yafi kare dokokin Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda aka fi tsammata mu tsoron Allah su ne malamai. Wannan fa 'yan siyasa ne, ba sa son ku, wallahi ba sa son ku, ba sa son ku. Sai zagin juna kuke ta yi. Wannan ya zagi wannan da wata kalma mummuna, wannan ya ɗauko wata kalma mummuna zagi wannan, magoya ba su ma zo sake mara masa baya. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ka koma hadithin Abi Jurai bin Jabir As-Sulaim. Ku koma wannan hadisi na Jabir bin Sulaim. Wani mutumi ne ya zo yake faɗin yanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yake faɗin magana, ana bin maganarsa sau da ƙafa. Sahabbansa kenan, Allah ya ƙara masa da baki ɗayansu. Bayan ya koro magana, wannan mutumi Annabi sallama ya gaya masa, kana da Allahn da idan ka roƙe shi zai amsa maka, idan ruwa ya ɗauke zai saukar ma da ruwa, idan dabban ka ta ɓata a sahara shi zai da maka da wannan dabbar taka, idan baka lafiya shi zai baka lafiya. Ƙarshe a tsakiya sai ya ce masa, to ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamun nasiha mana, ka bani wasiya mana. Sai ya ce masa, fala tasubbanna ahadan, ya ce kada ka daka zagi kowa. Fala tasubbanna ahadan, ya ce kada ka yadda ka zagi kowa. Yace wannan bawan Allah ya ce tun daga wannan lokaci, ya ce wallahi fama sababtu abdan wa fama sababtu abdan ko kuma hurran wala abdan, ya ce wallahi ban sake zagin ɗa ba, ban sake zagin bawa ba, wala ba'iran wala shatan, Ban sake zagin hatta raƙuman da yake hawa kanta da akuyarsa da yake kai ta ke cewa, ban sake zagin ko ɗaya daga cikinsu ba. Tun ran da Annabi sallama ya ce masa fala tasubbanna ahadan, kada ka yadda ka zagi kowa. Amma an waye gari ko kuna zagin junanku, almajiranku suna zagin ku. Wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Annabi ya kama masa wasu khisal, ɗabi'u masu kyau, har ma yake ce masa warfa izaraka ila nisfi saq, ka ɗage tufafinka zuwa rabin ƙwabrinka. Yace idan ma ka ƙi, kana ganin ba za ka iya ɗaga tufafinka zuwa rabin ƙwabrinka ba, to kada ka bari tufafinka ya wuce ƙasan idon sawunka. Wallahi ya ce kada ka bari tufafinka ya wuce ƙasan idon sawunka. Yace fa innaha min al makhila, domin ka bar tufafinka ya wuce idon sawunka yana daga cikin girman kai. Wa inna Allah la yuhibbul makhila, shi kuma Allah baya son girman kai. To muhallu shahid, bayan a can ya gaya wa mutumin nan cewa fala tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa, sai yake ce masa kuma wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima fika ko kuma bima ya'lamu fika. Idan da za a samu wani mutumi ya zazzage ka, ya aibanta ka sakamakon abin da ya gani tattare da kai, Annabi sallama ya ce to wallahi fala tu'ayyirhu bima ta'lamu fihi, kada kai ka aibanta shi da abin da ka sani ta tare da shi. Me yasa? Yace fa inna ma wabalu zalika alaihi, ya ce saboda duk laifin shi ya kwashi ya tafi da shi. Hadisi Imam Abu Dawud shi da hadisin, kuma hadisi ingantacce. Amma kun zo kuna zagin juna, almajiran ku sai zagin ku ci suke yi. Wallahi ba daidai ba ne. Kuna da kima, kuna da mutunci, ku ne malamai, fitilan al'umma, ko fitilan al'umma ne. Kuma a daidai wannan bigiran ya kamata a ce wallahi mu bar zama zama irin na 'yan murna. Ya kamata mu bar zama zama irin na 'yan murna. Wannan maganar ina yi da malaman Ahlus sunna ne manya manya, wanda a Najeriya an yadda cewa malamai ne na Ahlus sunna wal jama'a, an yadda malaman sunna ne wanda Allah ya ba su karatu. Wallahi tallahi ba ƙaramin kuskure ba ne suna kallon waɗannan ɓangarorin ƙungiyoyi guda biyu suna faɗa zuba ido su ƙyale su. Wallahi tallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. Saboda Allah umarni yayi cewa wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan kun ga ɓangarori guda biyu na mu'minai suna yaƙan juna, suna faɗa, ku daidaita tsakaninsu. Amma sai kaga malami kawai ya ja gefe, shi kullum kawai zai je ta karantarwa, ya ta karantarwa su fada'il. Ga nan abin da yake sulhu wanda Allah ne umarni da shi, mutane sai faɗa suke ta yi, abu yayi zafi, yara jahilai wasu ko masu ilimi, amma duk da haka suna sakun baki akan maluma masu mutunci. Allah ya kamata ku ji tsoron Allah. Ku malaman nan na Ahlus sunna, wallahi ya kamata ku kira junanku, ku ce to ya kamata mu gayyaci waɗannan mutanen su zo, ku zaunar da su, ba su ƙarfin ku zaunar da su ba wallahi. Ku zaunar da su, ku gaya musu gaskiyan zance, su ji tsoron Allah. Kada su bari akan siyasa, siyasan da ma ƙarƙashin constitution, constitution ɗin ma kafirci ne. Constitution ɗin nan kafirci ne, babu wanda bai san wannan constitution kafirci ba ne, domin ya sa a makarantarwar Annabi sallama, ya sa ma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Akan abin da yake kafirci za ku je kuna yaƙan junanku, wai wane ce sai wane, wane ce sai wane, a lokacin da wanan nan iya iyalansu da kansu kawai suka sani, iya iyalansu da kansu suka sani. Talakawa suna nan sai kashe su ake yi, ana ta kashe mu, ana kashe mu kullum, sai an kashe mana ƴan uwa. Babu ran gargarin Allah da waye. Waɗannan masu kamen mutane ba su kawo mutane suka je suka yanka suka harbe su ba. Kullum sai kaji an ce sun shiga gari kaza, sun je sun tada gari kaza. Wannan mutanen suna nan suna kwance Abuja, daga Abuja sai waje, daga Abuja sai waje. Ku zo kuna ta kashe junanku, ku zo kuna ta zagin junanku, wai sai wani ya sai wani. Yanzu da suka haɗu wani wace tsayin suka amfanar da mu da shi. Menene daga hawansu aka ce yau talaka ya samu sauƙi? Duk wanda ya hau sai ka ce gwara na bayansa, duk wanda ya hau sai ka ce gwara na bayansa.
Ba wanda zai hau a ce kai gwara shi akan na bayansa, akan na gabansa, amin. Babu. Ka ɗauko tun daga 1999, daga waɗannan mutane suka fara mulkanmu, mulki na zalunci. Ka ɗauko tun daga wani lokaci, ka duba wani abu ne talaka yanzu ya samu sauƙinsa. Don girman Allah, wani abu ne talaka ya samu sauƙinsa? A kansa za ku zo kuna mutuwa, kuna zagin junan ko sai wane yayi, sai wane yayi. Mu da muke addu'a duk wanda yake ɗan siyasa ne ya taɓa mulkanmu, Allah ta'ala ya hana shi kujeran. Ni dai addu'an da nake yi, waɗannan 'yan siyasun tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, roƙon Allah nake, Allah kada ya sake ba su jagorancin mu a hannunsu. Allah ta'ala kada ya sake ba su jagorancin mu a hannunsu. Domin babu wata alama na nuna mutanen cewa suna jagorantar mutane 'yan uwansu ne. Babu tausayi a cikin ransu, babu sanin ya kamata a cikin ransu. Ko kuma sai ku ji ku ta faɗa don kawai kowane shekara za su ɗauko kujerun aikin hajji su baku. Wallahi tallahi, da ka zauna ka karantar da al'umma su san Allah, su san Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya fi wallahi waɗannan mutane su ɗauki kujera aikin su baka ka tafi. Wallahi ya fi maka ka zauna ka karantar da al'ummar Annabi sallama, ya fi maka mutunci. Ba su ɗauko kuɗin haramun suka baka kujera da shi ba, ko kuɗin halal ne, akwai abin da ya kamata a ce su yi, ba su ɗebi mutane ko su dinga kai su aikin haji. Kaga wannan malami ya tafi aikin haji, kowane shekara sai ya tafi. Yau inda adalci ma ake yi, ku karan kanku malaman da nake cewa ku kira waɗannan ku sulhunta su, ba adalci ba ne cewa kowane shekara sai ka tafi. In wannan shekaran ka tafi, dubi wani malami wanda ke karantar da sunna, ka ce shi ma a bashi kujeran ya tafi. Amma yanzu in misali ba ɗan ɓangaren ku ba ne, to ku ba za ku ce ma bashi kujeran ba. Waɗannan 'yan siyasan ko shine da ku tsaya kuna mutuwa a kansu, da su kwashi kuɗin mutane su je suna kai wasu aiki haji ana musu addu'a, su kwashi kuɗi su ba ma bokaye wasunsu, su kwashi kuɗi su ba ma mawaƙa wasunsu, su kwashi kuɗi su ba ma 'yan ƙwallo wasunsu. Su ne ku zo kuna zagin junanku a kayansu. Wallahi ba kwa mana adalci, wallahi ba kwa mana adalci. Ku yi haƙuri, ku iyayenmu ne, amma wallahi ba kwa mana adalci. Kada ku zo ku zubar da kiman musulunci, ku zubar da kiman ilimin da Allah ba ku. Shekaru nawa kuka ɗauka kuna koyon ilimin nan? Allah ta'ala ya zo ya ba ku shi. Ku zo ɗan siyasan da Fatiha in ka ce karanta kaɗa shi da aiki, Fatiha ka ce karanta kaɗa shi da aiki, a kansa za ka zo kana zagin ɗan uwanka. Wallahi ni addu'a na, waɗannan 'yan siyasan dukkansu Allah ya haramta musu kujeran nan. Allah ya ba mu mutane masu tausayin mutane da kullum yau in an salwantar da rai guda ɗaya hankalinsu yana tashi, su gagara bacci, su tashi su bar inda suke su je inda aka kisan kan nan su zauna su yi jimami tare da waɗanda aka kashe musu 'yan uwansu. Wallahi irin su muke so Allah ya ba mu. Wallahi yanzu an kai matakin da fa ya kamata ku sani, a cikin ku fa ya kamata yanzu a samu wanda ba sa siyasa, kwata-kwata ba sa siyasa, ba sa da alaka da waɗannan 'yan siyasan. Bayan an samu wanda ba sa siyasa, ba sa alaka da waɗannan siyasan, kuma ya zamanto ana tsammata musu tsoron Allah, akwai alamun tsoron Allah tare da su, mu goya musu baya tun daga kan shugaban ƙasa har kansila, duk waɗannan mu sake sabin zubi. Wallahi mutumin da baga ya fito ya yi kuka ba akan kisan kan da ake yin nan, wallahi kada ku zaɓe shi. In kun zaɓe shi, Allah sai ya tambaye ku, ya ku malamanmu da ƴan uwanmu talakawa almajirai. Wallahi in muka sake zaɓen waɗannan mutanen a lokacin da rai fa yana da daɗi, ka fa kwatanta naka mana. Wai ɗan uwa, ka je ka shaƙe kanka mana, ka gwada ka ji yanda ake ji, ka ji yanda ake son rayuwa. Amma kullum sai an kashe wasu, kai me yasa ba za ka damu ba ne? Wai ko dan ba mahaifiyarka kashe ba ne? Wai dan ba kashe mahaifiyata ko mahaifina ko ɗana ko ƴar ƴata ba, wai shi yasa muke ganin cewa waɗannan rayukan ba masu kima ba ne a wajen Allah? Kuka sani ko an kashe wani waliyin Allah a cikin wanda ake kashewa? Shi yasa Allah yake fushi da mu? Watan ku a bari a ta kashe wasu wanda bayin Allah ne ko ya fi muku? Ya kamata ku yi karatun ta nutsu, ku kira mitin, a zo a duba ko mutum na ƙungiya ko baya ƙungiya, matuƙar baya tare da 'yan siyasan nan kudu, arewa, gabar da yamma, kuma yana da competency ne ya jagoranci, akwai tsoron Allah a tare da shi, Wallahi mu zo mu mara masa baya tun daga shugaban ƙasa, Allah ne zai mara mana baya. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. So da yawa kaɗan su rinjaye masu yawa. Kuma saboda ka fahimci yawa ba shi ba ne nasara, Allah haka ya gaya ma masahabba na sallama lokacin da suka tafi yaƙi, yaƙin Hunain: wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Kuna ganin kuna da yawa a yaƙin Hunain, da ku yi nasara, sai gashi abin ya Allah na ku cewa abin ba yawa ba ne, nasara ba yawa ba ne. Wallahi nasara ba yawa ba ne. Da haka mu yi haƙuri mana, mu dawo. Mu dai ba za mu yi ƙungiya ba, ba ma ƙungiya, amma in aka samu a cikin 'yan ƙungiya wanda baya da alaƙa da 'yan siyasan nan, ko malami ne ko ba malami ba, in dai yana da tsoron Allah, ana tsammata mai tsoron Allah, wallahi azim za mu bi shi, za mu zaɓe shi. Wallahi za mu zaɓe shi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Don Allah ku daidaita tsakaninku. In ku ba za ku iya ba, shedan ya riga ya shiga tsakaninku. Sauran malaman Ahlus sunnan nan, kada su ce ba ruwanmu, kada su ce ba ruwanmu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron zuwan fitanan da in ta zo ba wanda suka yi zaluncin kaɗai take shafa ba. Wallahi ku kira sulhu a tsakaninsu, ku zo ku daidaita su, ko suna so ko ba sa so, ku gaya musu gaskiya, ku gaya musu gaskiya. Su malamai ne, ku malamai ne, abin da suka sani nan kun san shi. In su shaidan ya riga ya yi fara nasara a kansu, to ku kuna gefe ai. Ku ne Allah ya ce ku sulhunta su, ku sulhunta su, su bar wannan fada a social media. Mutum ya dinga zagi, yana fitowa yana wasu maganganu, maganganun banza. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakaninku. In kun daidaita tsakaninku, ku fara shawari kafin lokacin zaɓen nan, ku yi tunani ku ga su wane ne za a tsayar, mu zaɓe su, mu bar duk waɗancan 'yan siyasa su je su koma su huta. Ba za su mana amfanin komai ba. In za mu shekara 1000 muna zaɓen su, da su ta haɓaka kansu ne da 'ya'yansu kawai. Talaka ba zai san ana yi ba. Kullum kashe talaka ake yi. Lafiyan bai samu ba, ilimin bai samu ba, abin da ya shafi abincin bai samu ba, tsaron bai samu ba, ba abin da talaka ya samu. Ka bar batun wuta da ruwan sha, dukkan waɗannan abubuwan ya fi ƙarfin talaka. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani Allah yana son ku, shi yasa yi ku malamai. Allah yana son ku, shi yasa yi ku malamai. Allah yana son ku, shi yasa yi ku malamai. Ku daina tsakaninku saboda waɗannan wasu wanda jahilai ne ma, wasu ko masu ilimi ne, sun kawai bari shaidan ya riga ya zame kafansu kawai, sai wani abubuwan da bai dace ba suke yi. Wallahi ku samu ku daidaita. In kun daidaita, kun taimaki waɗannan magoya bayan. Da haka wallahi ku yi wannan tunanin. In ba ku yi tunanin canza mana waɗannan shugabannin ba, ta yadda za a wayi gari ko ba ku zo, to ku fara tunani yadda za ku kawo mana shari'ar musulunci ƙasan nan. Musulunci ya zamanto shi yake jagorantar ƙasan nan, a yi adalci wa musulmi da wanda ba musulmi ba, duk a musu adalci, a je gaban Allah salum alum. Wallahi in ba ku fara wannan tunanin a yanzu ba, da ku sha maki, sai Allah ya tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku. Na ku ji tsoron Allah. Ƴan uwan da aka kakkashe su a kwanakin nan, jami'an tsaron mu, muna roƙon Allah ta'ala, musulman su Allah ta'ala ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah sa aljanna ce makomar su. Wanda suke mana wannan aiki, da su masu aikin, da wanda suke goya musu baya, da wanda suka san ana yi suka yi shiru, Ubangiji Allah ta'ala musu hukuncin da ya ga dace da su. Allah ta'ala ya hukunta su hukuncin da ya ga dace da su. Allah ta'ala ya hukunta su hukuncin da ya ga dace da su. Allah ta'ala ya ruguza shirka da mushrikai. Allah ta'ala ya ruguza bid'a da 'yan bid'a. In masu shiriwa ne, Allah ta'ala ya shirye su ya sa su gane. In ko ba masu shiriwa ba ne, Allah ta'ala ya raba mu da sharrin su da cutarwarsu. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.